Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yana cewa cikin wasu baitoci masu cike da hikima: Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat inna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha. Fa in banaha bi khairin daba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Aina al-muluku allati kanat musallanatan hatta sakaha bi ka'si al-maut saqiha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa duruna li kharabi dahri nabniha. Yana cewa rai tana kuka akan duniya, kuma hakika ta sani rabo a cikin duniya da tsira shine mutum ya bar abin da yake cikin duniya. Ba wani gida da mutum zai zauna bayan ya mutu sai gidan da ya gina kafin ya mutu, ma'ana kabarinsa kenan. Idan ya gina ta da alkhairi, mazaunin wannan gidan ya dace, ya yi rabo. Idan kuma ya gina ta da sharri, ya taɓe, ya yi asara. Ina sarakuna suke, waɗanda suke yin mulki, suke shugabanci, wanda mutuwa yau ya shayar da su daga ƙwaryan halaka, gaba ɗayansu sun mace. Gaba ɗaya dukiyoyinmu muna tarawa ne wa magada, sannan kuma gidajenmu muna gina shi ne marushewan yau da gobe. A cikin waɗannan baitoci akwai izina da abin lura. Idan da mu saka tunani, za mu ga duniya ba komai ba ne. Mafi abin da zai baka mamaki shine yadda idan ka mutu mutane da su mance da kai. Mutuwanka ba zai hana komai a duniya ba. Mutuwanka ba zai tsayar da komai a duniya ba. Idan muka mutu, shekara ɗaya an mance da mu, kuma an ci gaba da waɗari da farin ciki a duniya. Mu kuma mun je mun tarar abin da muka shuka da abin da muka girba. Mu saka wani tunani a kwakwalwanmu. Idan da za a yi mana rewinding, a kawo mana abin da zai faru nan da shekara 100, za mu ga cewa gaba ɗaya babu mu a duniya, kuma babu labarinmu, sai dai in mun shuka alkhairi kila ana faɗan wannan alkhairan. Saboda haka mu shuka alkhairi kuma mu fuskanci duniya da irin fiskan da Allah Ubangiji ya umarce mu mu fuskance ta, mu fuskanci lahira da kuma irin umarnin da Allah ya mana mu yi mata tanadi. Allah Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.